Maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya musulunci, maƙiya ci gaban al'ummar duniya gabaki ɗaya. Kullum ka gansu faɗansu, wani kafiri ne, wani mushriki ne, wani zindiki ne, aikin kenan. Ba su da wani abu a rayuwarsu, ba ci gaba. Keke wannan ba su iya ƙerawa. Ba wani abin da suka kawo musulunci a duniyan nan in ban da ɓata da rarraba kawunan musulmai. Waɗanda ba musulmai ba duk sun hana su ma su fahimci addinin nan, duk sun lalata addinin musulunci nan. Allah ya isa mu gare ku. Wahabiyawa, salafawa, ahlus sunna, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, Allah ya isa mu gare ku. Kuma wallahi tallahi tun a duniya za ku gani, sannan kuma ranar gobe kiyama gaban manzon Allah za ku girbi abin da kuka aikata wa addinin nan. Wannan shine kawai al'ummar musulmai da ya kamata wa'annan azzaluman malamai a riƙa fitowa ana musu addu'a, ana musu kunutu. Tun fil azal wallahi sun sha wannan al'amarin, to yanzu dai Allah da ya kawo ƙarshen su. Mutane da ba su gane ba da suna ta wani kuzami da cewa sunna sunna wal jama'a, to yanzu ku sani, kun san sunnar kenan. Ba wata sunna daga manzon Allah wannan da suke aikatawa ko da ƙwaya ɗaya, in banda ta'addanci abin da suke aikata kenan. Kullum duk wani rigimar su da wani tashi hankalin su akan musulmi dan uwansu ne ko da yaushe. Su musulmai ne, ba wai ba musulmai ba ne, amma makiya addinin musulunci, makiya manzon Allah ne, sai zagin iyayen manzon Allah kullum a bakin su sun iya zagi. Wai sai ka ji ana zagin sahabban manzon Allah, wai su masu zagi masu kare sahabban manzon Allah ne. Dan Allah, tir da wannan aƙidar taku, tir da wannan mummunar abu. Ubangiji Allah ya muna maganin ku, Allah subhanahu wataala ya kawo muna ƙarshen ku da gaggawa. Allah kawo mu, kun daɗe, kun daɗe kuna zaluntar musulunci da musulmai da waɗanda ma ba musulmai ba. Yanzu ma har an samu a cikin kiristoci an samu su ma izalu masu irin wannan mummunar aƙida, wa iyazu billah. Ai kaga in ba a yi ma tinka warware tinka ba, abin zai worse fiye da yadda ake zato. Sun riga sun lagargara addinin musulunci. Allah kuma ya fi ƙarfin ku insha Allahu. Innal arada yarithuha ibadiyas salihin. Lalle duk irin makircin da kuke yi, Allah subhanahu wataala zai kawo ƙarshen ku, zai tabbatar da addinin nan. Wa'annan kiristocin da kuke sama munanan zuciya kamar da kuka sa musulmai a cikin zukatansu, su ma muna roƙon Allah kiristoci ƴan uwansu da suke da seti su tashi musu tsaye, su ɗauki mataki tun kafin abin yayi tsanani. Domin izala, wahabiyya abin nufi da salafiya da izala, su sun samu asali ne tun manzon Allah yana rayi. Tun manzon Allah yana rayi su ne suke ta tafiya har yanzu. To ku yi ƙoƙari dan Allah, ku yi ƙoƙari tun yanzu ne suke so sa muku wannan dasisa. To ku yi ƙoƙari ku cire wa'annan kiristocin masu wannan ra'ayin ta izala a cikin ku. Wannan shine kawai. Makiya Allah, makiya manzo Allah, tir da wannan ɗabi'a ta ku. Yanzu dai Allah kawo ƙarshen ku, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ko da ranmu ya ɓaci, da zarar mun tuna mun ga yadda Iran take muku kaca-kaca, tana muku kaca-kaca. Ta bakin Uzairu Badamasi ne, Sidi Uzairu Badamasi ya ce ai wa'annan ba da su za a yi faɗa ba. Raina ya ɓaci da na fara wannan bidiyon, amma wallahi idan na tuna daga irin yadda Iran take musu ɗiban karen mahaukaciya, to alhamdulillah sai ina jin sanyi. Sidi Uzairu ya ce wa'annan mutanen ba ta su izala ba da su ya kamata a riƙa magana ba, ana wani afa. Bari bari Iran ta ci uban wa'ancan ta gama da su. Su nan kana ce musu to me kace? Su ce wai ya Allah na tuba. Allah kiyaye.